Barka da Yusuf, da fatan masu kallon mu kuna tare da mu, kuma muna jin daɗin kasancewa tare da ku.
To a masu kallon mu daidai wannan lokaci, yanzu mun shigo da bakonmu wanda za mu tattauna da shi akan wasu muhimman al'amura, wanda kuma wannan ba kowa ba ne illa wato sai Alhaji Abdulkarim Usman, wanda yake sakataren wato ƙungiyar matasan manoma ta ƙasa, wato Himma Youth Association of Nigeria. Malam Alhaji Abdulkarim, muna muka barka da zuwa.
Barka.
Barka da zuwa.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya.
A to duba da cewar wato a tattauna mu na farko kafin shigowanka mun tattauna akan a halin da manoma suke ciki a wannan ƙasa na dan wato fari da ake samu, wato ƙarancin ruwa a wasu sassan a Najeriya. Shin daidai wannan gaba wato an fito ana ta iya raka'o'i biyu domin neman gafarar Ubangiji domin ya tausaya, wato a ci gaba da samun wannan ruwan sama, domin a daidai wannan gaba amfani wato yana cikin wani irin yanayi na lahaula, duk da wasu kuraren kamar jihar da sauran jihohin wato an fara samun ruwa. Shin irin wannan fari ya kai ga wato ya samu, kana kallon akwai wani irin nakaso da manoma za su samu?
Gaskiya ai wannan ba sai an faɗa ba, kai ma ka sani. Domin ƙarancin ruwa da aka samu na lokaci mai tsawo a wurare daban-daban, shuka sun samu matsalan ƙwari, abubuwa. Yanzu ina tunawa gona na na wake, ni kaina na shuka wake ya kai sau uku. Sai ka shuka ya fito, sai a yi fari, sai ƙwari su cinye ganyen da ya fara fitowa da ɗan irin da ya fara, sai ka nemi abin ka rasa. Saboda haka ya ɗan kawo matsaloli gaskiya. Wannan abin da ni dai zan gaya wa al'umma shine wannan ruwa shi na Ubangiji ne, abu ne wanda Allah ke yi. Saboda haka a koma ga Allah. An fiye zunubai da yawa, saboda haka yana sa mutane suna rasa yardan Ubangiji akan abubuwa. Yanzu kaga bayan shi fari akwai abubuwa da yawa da suka zo, fitinu ne, fitinu ne da yawa wanda suka fitini al'umma. Amma kaga abin da ya bayyana yanzu shine fari. A dinga roƙon Allah akan ruwa. Allah ya ba da dama ka roƙe shi idan kana cikin damuwa. Mare ma talaka kam wanda yanzu yake cikin damuwa ko yaushe in ya roƙi Allah, Allah zai karɓa. Kuma yanzu kaga kowa a Najeriya na yana ji an zalunce shi, kuma addu'a wanda aka zalunta karɓaɓɓiya ce ai, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka ni na ganin al'umma su tashi tsaye, duk yankunan da suke fama da fari sosai su tashi tsaye, a dinga zuwa bayan gari ana addu'ar roƙon ruwa.
Na'am, to duba da cewar ita wannan ƙungiya taku ta manoma, wanda kuna da shugabanci tun daga matakin ƙasa zuwa jiha da kuma ƙananan hukumomi, a fafatukan da kuke domin ganin cewar wato manoma sun sami wato taimako da kuma tallafi ɓangaren gwamnati, a daidai wannan gaba ina aka kwana?
To wato na saba zuwa nan gurin ina cewa agric ba ta komi, amma wannan karon na fito in gaya maka cewa agric sun fara ƙoƙari. A wannan karon agric space, zan ce maka ofishin babban minista na noma na agric sun fitar da tsaruka da yawa wanda al'umma suna ta amfana. An babba da taki kyauta, an zo an yi tsarika. Yanzu haka maganan da nake maka currently, yanzu haka an yi santoti. Zan ce maka akwai wani tsari da suka kawo, za a samu kamfani sai a bata dama ta sayi kayan manoma kamar guda 500. Sai ta ce a ce ku je ku sayi kayan manoma 500, za mu turo muku manoman ku ba su kayan. Fitan da kayan zai yi, kai kuma sai gwamnati ta biya ka saboda ka sayar ma manoma kaya, gwamnati ta saka aiki. Kamar ka buɗe shago ne a sa ka sayo kaya, in ka ba ka sayar, ba wanda ka sayar ne ka sayarwa ne zai baka kuɗi ba, gwamnati ne za ta biya ka. Kaga an samu subsidy a nan. To wannan tsari da gwamnati ta fitar ƙarƙashin Federal Ministry of Agriculture, ƙarƙashin shi ministan gona, tsari ne yayi, mun yaba da wannan tsari. Kuma yanzu haka ina gaya maka akwai wurare na irin da za a yi wannan a cikin sati 2 nan, sati 1 nan gaba, ya kai 1000 a Najeriya, wanda an riga an baiwa kamfanoni. Kamfanoni sun fara kai kaya santoti, suna ƙoƙari su samu masu karɓa, saboda shi mai kamfani, shi agro dealer ake ce musu a policing. Agro dealer idan ya ba da kaya shi ne ribansa. Saboda haka a nan maganan za a cuce manomi a ci kayansa ba zai yi ba.
To duba da cewar za ka kalli wato akwai ƙungiyoyin manoma wanda an jima ana alaƙa da su, shin kowane manomi yana da damar da ike zai iya zuwa ya amshi wannan kaya, ko akwai wasu tsarurruka?
Eh, wato ka san abubuwa yana tafiya da tsari. Tun daga ana aiki da Federal Ministry of Agriculture, Federal Ministry of Agric na state su za su yi mobilizing data from grassroots. Sun yi aikin ya kai wata, sun yi capturing kusan ko ina, an san suna capturing na manoma. Suna aiki da local farmers su kawo wa state governors su, sannan state governors za su turo wa permanent secretary na agric na federal, su kuma sai su hada, sai su baiwa kamfanin da za su aikin rabawa. Akwai service providers a tsakiya wanda kai agro dealer bayan ka saya za ka zo ka ajiye kayan ne a shago ko a wani store ɗinka, sai ka ce Federal Ministry of Agric, to na kawo kayan da aka ce mu kawo daga federal, saboda haka ku kawo mutanen ku na state wanda aka ce za a bawa. To su za su kawo, sannan su kuma wanda suka zo service providers za su na state din za su tura list din, sannan sai a turo wa service provider, shi kuma dama an turo mishi list din wanda ya kamata ya ba wannan kayan da yake wannan wurin.
Kai tsaye.
Eh, kuma ana ba da kayan ne based on ƙauyen. Idan an kawo muku center a ƙauyen ku, to mutanen ƙauyen su za su amori kayan.
Kai tsaye.
Eh, kai
Ba za a fita da ita ba kenan.
Duba da Cewar yanzu kaga an wuce watan 7, ana wato watan 8, ba kallon wannan kaya da ake raba a daidai lokaci kamar manoma suna daidai da amfanin su ya zo yanzu?
Ba za a fita da shi.
Misali in taki ne aka ba su, ta ina ne wato takin nan zai amfane su?
Eh, to gaskiya ka san shi manomi taki baya wuce mishi, saboda shi manomi wanda ya yi ƙoƙari ya fara, in aka ba shi karawa zai yi. Wanda kuma bai fara ba, ka san a ɓangaren noma akwai abin da baya latti. Tunda ai ana noman rani, za a iya baka taki in dai har ya shiga hannunka din.
Dai rainy season ya tafi, sai ka ajiye kai
Sai ka ajiye kai shi a dry season. Amma wannan ma yanda suka kawo, gaskiya shirye-shirye ne yayi delay, shi yasa muka zo muka yi ta magana ai. Ai kwanan baya mun zo muna ta cewa ba a ƙoƙari. To yanzu mun fito muna cewa ana ƙoƙari saboda mun gani ne.
Na'am, a zahiri.
Lokacin da muka ɗauka ba za a yi ba, ashe shirye-shirye ake yi. Ba mu san cewa shirye-shirye na ɗaukar lokaci ba. Ka sa administrative processes, a bi wannan tsarin, a bi wancan tsarin. To yanzu sun samu sun saita. Don na ga kaga da suka yi na dry season a bayan nan, ko wata ɗaya bai yi ba suka samu suka fara suka yi na dry season, kuma na wet season bai ɓata lokaci ba, ko wata ɗaya bai ba an ci gaba da yinsa. That means wani dry season da zai zo za a yi shi akan lokaci. Kaga haka yana nufin an saita layin, layin ya ɗau layi. Kuma a nan muna jinjina wa ministan gona. Gaskiya mun jinjina ministan gona. Mu ƙungiyar manoman matasa na ƙasa mun ga jajircewansa. Duk da officially mu ba a kira mu aka mana wani abu ba, amma mun kai manoman mu ƙarƙashin jihohi, an turo sunayensu, kuma mun sa rai za su samu saboda an gaya mana za su samu. Ba mu da power a kansu cewa mu muka sama musu, amma mun san sun samu, hankalinmu ya kwanta. At least sun je sun karɓa a santocinsu, ko ba mu san ka karɓa, mun san sunan ka ya shiga ciki, to za ka karɓa saboda ba wanda zai iya cin kayanka. To guarantee mun san an taimake su. To wannan mu ya mana ba dole sai an yi tsari irin na Anchor Borrowers kafin a ci gaba a ƙasar nan ba. Dole akwai tsarika da yawa. Gashi yanzu an kawo sabon tsari, agro dealer tsari, NACS, suna kiran shi NACS project. NACS project. So shi kansa su kuma mutanen da aka saka din, kaga minista ya dora wani, akwai national coordinator na agro dealers din gaba ɗaya, wanda na program din gaba ɗaya, ina ga sunan shi Buba. Wani ne mai kirki, zan ce maka yana magana a tsanake, kuma mutumin ne wanda yake duba ko kai waye, in dai har kana da capacity da zaka iya yin aikin, zai baka.
Dai ka cancanta.
To bari in baka wani ƙaramin labari. Abin da ya faru na san wannan magana shine, wata rana wani ya kira ni daga ƙauyen Kaduna, ya ce mini yake ina son in shiga abun agro dealer ɗin nan, ya zan yi? Na ce mishi kawai ka je ofishin, na tura mishi address din Buba, ofishin su Buba Area 11. Na ce ka je ka same su, ka ce musu ka zo Allah ne turo ka, kai baka da kowa, ka zo neman aiki ne, kana da kamfani.
Eh, on your own.
Kuma kai ka san abubuwan da za kamata manoma suna so. Shine suka ba shi aiki. Yanzu haka zai baiwa manoma wajen 400 kaya. Ba wani wahalan da ya sha.
A yanzu haka ne?
Kamfanoni a cikin kamfanoni sama da dubun nan yanzu haka da yawa wanda ba su san kowa ba sun zo nan sun samu takardan a yarjejeniya, sun je za su kai kaya su dawo a biya su.
Na'am, to misali akwai wani tanaji ne aka yi ko kuma wani tsari na cin an baka kaya daga yanzu watan kaza zuwa watan kaza ana sa ran ka dawo, sannan kuma in ka gota wannan ka'ida akwai wani hukunci ne?
Wato ka san kasan ta ɗau zafi ta yanda ba isa a sa dokoki da sharuɗa akan abubuwa ba yanzu. Wannan kaya da ake bayarwa, akwai wani kashi da aka yi maka subsidizing. Kai farmer, abin da kawai za ka zo ka kawo ka ɗauki wannan kayan, kashi 25 ne na kayan, kashi 75 gwamnati ta ɗauki.
Ta ɗauke maka, ya zamto da subsidy.
Eh, kashi 75 subsidy ne.
Kusan yadda aka yi na kamar su Refund kenan ko?
Yawa, akwai bambanci. Na Refund a yi kusan duka bashi ne. Wancan lokacin Anchor Borrowers kenan. Yanzu kuma Wanda aka kawo ɗin, kashi 25 in ka bayar, ka tafi da kayan, ba wanda zai ƙara neman ka.
Shikenan sai a baka kayan.
An san dai shi taki ba za ka sa shi a tukunya ka ci ba.
Ina.
An san dole gona za ka zuba shi. Shi yasa da na ga program ɗin yana tafiya da yanda ake fidda taki yanzu, na tabbatar nan da shekara ɗaya ƙasan nan abinci za a an fita daga matsalarsa.
Insha Allah.
To dama
Dalili na shine babu yanda za ka ga yanzu in ka kula, ai taki shi ba a cika fidda shi ƙasan waje ba. Shi sai dai kawai a bar da shi. Mu Najeriya muna da ƙasa dama, idan takin yayi yawa a ƙasa zai yi sauƙi. Ka gane? Idan yayi sauƙi kowane ƙaramin manomi zai iya samu.
Amma da dama manoma suna kokawa dangane da irin sabbin iri wanda ake fitowa. Ya kake ganin ingancin irin wannan iri wanda ake cewa nan zuwa wasu lokuta ana ganin idan aka yi amfani da irin zai fitar da amfanin noma da dama, amma nan zuwa wasu shekaru ana ganin zai ɓata gaba ɗaya wannan wato wurin da ake noma? Ya kake ganin ingancin wannan iri koko da kuma tunani da fahimtar jama'a?
Ka san Akwai mutane, kasan shi hybrid variety irin da ake yi, wani ana rage mishi kwanaki ne saboda a samu a yi noman continuously.
Na'am.
Halin da muke ciki a ƙasar nan yanzu, wannan irin da ake yi ɗin, kai yanzu akwai irin da na sani na masara, in ka shuka hekta 1 na wannan iri ɗin zai baka wajen buhu 70 a hekta 1. Masara fa, ba shinkafa ba.
Masara ɗin nan.
Shinkafa ne yake ba da abu da yawa. Wannan karan an samu na masara, sanda ɗaya na masara, kara ɗaya zaka ga ya baka goyo biyar, goyo bakwai.
Guda biyar.
A sanda ɗaya.
A sanda kara ɗaya.
So dama za ga akwai masara ko da ya ba da goyo biyu ko uku, za ga akwai babba.
Yawwa, eh, amma shi wannan yana fidda su a zube, dukka cika yake a
Shi wannan in ya ba da guda shida ko bakwai kowanne kan cika.
Shi ne yasa mutane suke duba to ya ingancinsa.
zube, taki kawai yake so. To abin da yake faruwa shine, gaskiyan magana, in a modern world akwai abubuwan da kai ka sani suna da illansu, suna da kuma rashin, suna da amfaninsu, suna da rashin amfaninsu.
Suna da amfani.
Saboda yanzu gaskiya ko abubuwan da muke ci, ai wasu cututtukan suna zuwa mana saboda abubuwan da muke ci.
Sosai kuwa.
So gaskiya dai babu abin da ya fi a yi amfani da natural abubuwa. Amma da halin da ake ciki da ana son bunƙasan abubuwa, to koma me za a iya amfani da shi, ai ƙasa kawai zai kashe. Ka gane? Ƙasa kuma za a iya reviving ɗinta. Yanzu in ka zo ka sa wa ƙasa tractor ka yi haro sau biyar, sawu biyar, to ka juya ƙasa.
Ya juya ba kuwa.
Duk wanda yake ƙasa ya dawo sama. To mene ya ƙasa ya mutu? Yana mutuwa ne?
Baya mutuwa.
Fertility na ƙasa yana mutuwa, amma yanzu akwai abin da in ka shuka zai yi reviving fertility na ƙasar.
Sai dai lafiyar abin da kuma shi bawa zai ci a jikinsa, illar da zai yi.
Yawwa, shi abin da aka shuka illan da zai yanzu kamar kazan agric ne ai.
Gaskiya.
Ana yin wasu abubuwa, ana ta kumbura kaji, suna girma, suna zuwa a ci su, su ta ba da mutane matsala. Unlike kajin gida, saboda yanayin abin da suke ci ne, kuma duk matsalar feed ɗin ne, abincin ne. To mutum ma haka ne. To wannan kuma abu ne wanda ya zo da yanayi.
Ba ka da yanda
Yanzu an zo wani irin zamani wanda za ka ga cewar kamar manoman masara. So da dama akwai nahiya ko sashen za ka ga so idan masara wata kafin ta fito za ga ana ƙoƙari a ɗan sami fatanya a haƙa a sa taki, akwai kuma da tana fitowa za a sa ta, za a haƙa wato a sa mata taki. Shin wajen sa takin nan a bari sai ta fito ne a sa mata, ko wannan haƙawan da ake yake shiga can cikin sauyin, to suna ganin kamar ya fi inganci?
Eh to ka san kowane iri da yanayin yanda yake fi so. Amma dai a zamani a shukan yanzu, idan ka shuka irinka da masara, ka shuka irinka da taki, ya fi idan an samu sanyi. Matsalar wannan shukan shine idan ka yi shuka aka zo ba a yi ruwa ba, zai ƙona maka iri sai ya zama bai fito ba.
Zafi.
Shi yasa yake da illansa shi.
Sosai.
Kawai in dai za ka shuka to ka tabbatar ana sanyi a wurin kafin ka sa mishi iri, ka sa mishi taki da iri. In kuma gaskiya kana da matsalan sanyi, gwanda ka bari ka shuka ya fito irin matakin masara, da ya fito sai ka sa mishi takin farko. Ka ga ba za ka sa takin a jikinsa ba, a ɗan gefe ake sawa. Ana ba da ɗan 5 cm distance, eh, wanda zai sa ya zamana ba zai affecting, saboda masara yana ƙarami baya son taki sosai.
Ɗan tazara kaɗan haka. Eh, so so da dama musamman aka samu jinkirin ruwa za ka ga wani yana soyewa.
Yauwa, zai ƙona shi.
Eh, ma'ana yana ƙonewa. Shin sa takin misali kamar yana ƙaramin nan shi yafi inganci ko kafin ya fito shi ne yafi inganci a haƙa wato a sa shi, kuma kana kallon wannan sinadarin da ke jikin takin nan bai affecting ɗin shi?
Mm. Eh to, sinadarin da ke jikin taki, ai dama shi shuka yana son shi. Kuma wannan masaran da yake ƙasa Da ya samu takin, ai ba shi ne zai fito a jikin bishiyan ba. Shi ai fashewa yake yi sai ya fidda ice. Wannan masaran yana zama jijiya ne. Jijiyan kuma yana son phosphorus, potassium da kuma shi calcium. Wannan phosphorus da potassium din shi zai taimaki irin ya saurin tahowa, saboda ba sai ya ta nemo nutrient daga cikin ƙasa ba, saboda an riga an haɗa shi da nutrient tun farkon shukawa. Ka gane maganan ai? So saboda haka ni na ganin a yanda nake fahimta kuma analysis da manyan malaman gona, wannan shukawa da iri din ya fi idan akwai sanyi. Shi dama matsalarsa kawai shine zaka iya rasa shukoki, zaka iya rasa wasu tsirowan wasu wurare idan ba ya ruwa, ba ya sanyi ba bayan ka shuka. Shine kawai bambancin.
Na'am.
To ta yaya za a yi sauran manoma waɗanda ba su da dama su mori irin wannan tsari? Duba da cewa za ka ga su manoman suna yawan wato bayani akan ana ta yi ba sa samu, ana ta yi. To ta yaya za a yi ku ringa yin ƙoƙari ana wayar da kai har abin ya isa kunnen su, domin kamar yadda ka faɗi cewa nan zuwa shekara ɗaya na ganin cewa insha Allahu an wuce wa matsalar yunwa?
To wannan kin yi magana mai kyau, amma abu ne wanda dama can akwai shi, akwai awareness. State level ake sanarwa, za a gaya wa duka manoman ƙauyuka su yi rijista da agriculture na local government.
Wayar da kai.
Ai kowane local government akwai agric department.
Eh.
Agric department su ne suke karɓar list daga local government level, sai su kai wa state level, state level sai su turo wa national level.
Na'am.
So yanda tsarin yake, da sun fara ma suke sanarwa. Don zaka ji ana cewa ana ɗaukan manoma daga agric. Sai ku je ku yi ta shigar da suna. Wasu ma suna zuwa su kai sunansu ba san me ba ne. Sai ya fito tukunna sai ka ji ana cewa a na cika abun nan, yaushe na cika ne. To irin wannan abun.
Eh.
To amma yanzu da ke an san shi, an san yayi, muna zuwa yanzu ai gashi na zo nan kuma na yi magana a kai. Kaga yanzu wanda suka gani duk sun san akwai wannan tsarin. To kowa zai tuntuɓi local government agric ɗinsu ya ce to ni fa na ji labarin wani program na NACS. Ana yin sa, ya za a yi mu shiga? To iyakaci za su ce ku kawo list ne, su tantance gonanku, tabbatar da cewa kuma manoma ne ba 'yan sharholiya ba, ba manoma ba. Saboda haka sai a saka ku a cikin tsari.
To akwai manoma, akwai maloma.
A akwai manoma, akwai manoma.
To amma daidai wannan gaba, wato so da dama za ka ga akwai waɗanda suke zargin irin waɗannan ƙungiyoyi naku da wato fakewa da suna fakewa da misali kamar za a taimaki manoma, amma kuma a ƙarshe sai ya kai ga wato sai a daina jin ɗuriyanku. Me ya bambancin ku da irin waɗannan sauran ƙungiyoyi?
Bambancin mu yanzu Himma Youth Farmers Association of Nigeria, bayan muna da alaƙa da gwamnati, muna da alaƙa da private sectors.
Na'am.
Da yanzu maganan da nake maka, muna da project da Agriculture, Adequate Agricare Services Limited a hannunmu, wanda yanzu haka mun yi capturing 19 northern state farmers. Mu kudan kowane state za mu yi farmer, ba za mu yi farmer ƙasa da 2,000 ba. Za mu ba su kaya, sannan za mu bibiye su su noma kaya. Bambancin tsarinmu da tsarin gwamnati shine bibiya. Su gwamnatin gaskiya tsarin da aka kawo NACS ya yi, amma ya kamata a fito da tsarin bibiya. Dan yanzu mun ƙoƙari mun kawo manomanmu, mun sama musu kaya daga ɓangaren NACS program. Amma mu ba mu da access da za mu iya sa su su yi noma kayan. Ba ban wannan daman ba. Da a tsarin da yanda muka nema haka, sai a ce mana to manomanku sun samu kaya, kuna da manoma a jiha kaza guda kaza, kuna da manoma a jiha kaza guda kaza. Mu ba za mu ba ku kaya ba saboda tsarin mu, amma za mu sa ku kula da manomanku, in aka ba su kaya su noma abin da aka ba su. Ba wanda zai kawo wa manomi kaya. Da haka ya kamata a yi. To amma da muka ga yadda program ɗin yake, kuma gaskiya ga frustration na al'umma, kowa yana cikin matsi, sai muka ce ba za a takura ba. Gwamnati ta ce za ta taimaka wa mutane, bar su su taimaka. Ku ku kawo mutanen a taimaka musu.
Eh, ita wannan wani babban nasara ne ma.
Hakan mu mun yi sadaukarwa ne. E, kuma kaga yanzu mu Himma Youth Farmers Association mun ƙirƙiri wani tsari wanda muna son mu fara fita jihohi wayar da manomanmu kan tsarukan noman zamani da kuma irin abubuwan da za su yi domin su yi nasara a ɓangaren noma. Domin matasa suna iya yin nasara sosai yanzu a ɓangaren noma. Don Dangote kwanan nan na ji Dangote ya magana, ya ce babu kasuwan da yake saurin kawo riba kamar noma.
Na'am.
Saboda kasuwa ne wanda za ka saka a noma ne, ina gaya maka, za ka saka 50 million ka samu 150 million in 4 months.
Haka.
Ka san ka samu riban nawa? 100 million.
Sai na gaya maka yadda noma take bada riba ne.
Ma bata ba.
Tsakwa.
Eh. Yanzu wani kasuwa ne za ka yi wannan in ka buga lissafin kwanakin?
Haka ike.
Gaba ɗaya akwai shukan da zaka shuka shi kwana 40 ya riga ya fito. In wani magana kake na kasuwa, ba magana kake na ka samu abin da kawai ka samu riba akan abin da ka shuka. To akwai irin da in ka using, gaskiya akwai samun fita sosai.
Na'am, to duba da cewar wato kuna ta wannan fafutuka akan abin da ya shafi wato ganin ci gaban harkar noma da kuma manoma. Shin a wannan tafiya a kodayaushe duk ɓangaren da aka ce an samu nasara akwai kuma ƙalubale. Me ya fi ci muku tuwo a ƙwarya a wannan tafiya?
To gaskiya a matsayinmu na ƙungiya, abin da mu ya fi mana, ya fi ba mu wahala shine yanda aka yi burus da ƙungiyoyin manoma. An yi burus da ƙungiyoyi, sai ya zamana ana yin abun ne a gwamnatance, wanda gaskiyan magana za a samu manoma, amma dai za a samu maloma.
To wato akwai manoman takarda, akwai kuma manoman asali.
Yawwa, su list ɗin da mutanen da ake kawo ana bawa kayan nan, ba wai ba zan ce ba a tantance ba, an tantance, amma tantancewar nasu ba zai kai na irin local farmer, wani ɗan ƙauye tantance maka manomi ba. Yanzu na zo nan, yanzu wani ya gani daga nan, ya hango ni daga nesa, zai ce ni ba manomi ba ne, saboda yanda ya ga appearance ɗina.
Eh, yanda ya ganka.
So amma ya je ya gani a gona kuma na sa waye, na sa mai lafa, na shiga na hau tractor, zai ce a wannan manomi ne. To kaga mutane suna amfani da zahiri.
lalle Eh, ƙwarai.
So wani zai zo ya yi faking wannan life din, sai ya kawo muku ya ce manomi ne. Wani ma zai je tsaya a gonan saboda su gan shi, ba gonansa ba ne. So kaga tantance wannan sai kungiyoyi, sai an yi amfani da ƙananan kungiyoyi wanda suke grassroots level, suna ganin me ke faruwa.
Na manoma.
To amma mu a nan gaskiya dan korafin da muke da shi, wanda ni kaina ina ganin minista ya kamata ya duba lamarin akan ɓangaren program na nasu da ake yi.
To ina gani Sakatare, kafin ka isa da wannan korafi, yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci. A zagaye na biyu sai ka dan ajiye wannan korafin naka. In muka dawo da kai a shirin mu zagaye na biyu.
Ka dai hana ni magana, bari na shiru.
To zaka sai ka zaka shigo da wannan abu. Ina ganin salanki sai ki kai mu wato mu dan sha shayi mu dawo, sannan mu shiga sharhin jaridu.
To masu kallon mu, bari mu dan je mu tsahirta. Idan muka dawo insha Allahu za mu tsunduma cikin sharhin jaridu. Muna da kada a nesa kusa da talabijin, sai mun dawo.